Wanda aka kwana-kwanan nan shine zaɓe na ƙananan hukumomi na jihar Rivers. Shi ma ai an samu kotu ta hana, kuma gwamna ya ci gaba, domin a ƙa'ida ana cewa idan hukumar zaɓe ta sa rana zaɓe, wani ba zai je kotu ya hana.
Daga dukkan alamu wannan shari'ar nau'i ne ko salo na dambarwar da take tsakanin Kwankwasiyya da Gandujiyya.
Lallai lallai ya kamata gwamnonin jihohin da suke a ƙasar Najeriya baki ɗaya 36, muna kiransu da su koma zuwa ga Allah, su ji tsoron Allah a cikin al'amuran da suke aiwatarwa, su gane cewa a kafin su wasu ne a kai, kuma wasu yanzu ya suke, sun riga sun shuɗe, yadda suka shuɗe su ma za su shuɗe.
Ita hukumar zaɓe tana nuna cewa ba hukumar zaɓe ce ita da ta tsaya ko kuma ta shirya zaɓe don wa dukkanin jam'iyyu adalci ba. Hukumar zaɓe ce ta Kwankwasiyya, hukumar zaɓe ce ta gwamnatin jihar Kano.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a cikin shirin Karta Sankar, shirin da yake baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗin albarkacin bakinsu game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'anin mulki da wakilci a matakai daban-daban kamar yadda yake kunshe a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma a matsayinmu na kafar yaɗa labarai da dokar ƙasa ta yadda mu ya haɗa muku domin kuma sauraro, amma ba tare da cin mutunci ko ƙage ko yarfe ko cin zarafi na mutumin ko ƙungiya ta fuskar ƙabilanci ko addini ko harshe da makamantansu ba. To madalla, yayin da kwanaki 4 suka rage hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, kwatsam sai ga hukunci daga babbar kotun tarayya da ke nan Kano, inda ta rusa shugaba da 'yan hukumar zaɓen ta jihar Kano baki ɗaya. Da yake yanke hukuncin, mai shari'a Simon Ameboda ya ce shugaba da 'yan hukumar dukkaninsu 'ya'yan jam'iyyar NNPP ne, al'amarin da ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Alƙalin kotun ya ce kotun ta dakatar da zaɓen na ƙananan hukumomin Kano, sannan ya umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa baki ɗaya da kada ta baiwa hukumar zaɓen Kano kayan aikin gudanar da zaɓen. Babu shakka hukuncin wannan kotu ya tayar da hayaƙi matuƙa da tsaye da ƙura. Dangane da haka ne muka tuntuɓi Farfesa Kamil Sani Fagge, wato inda ya ce babu shakka al'amarin ya yi kama da abin nan da ake cewa gaba kura baya sayaki, domin idan aka yi zaɓe akwai hukuncin kotu na hani, idan kuma ba a yi zaɓe ba to akwai hukuncin kotun koli wanda zai hana ba da kuɗaɗen ƙananan hukumomi ga jihar Kano.
Shi dai wannan abin da ka ba da iya zai kawo matsala da yawa ta fuskar siyasa, wanda a shari'ance kowanne zai iya jan wannan da kuma a tashi barankan barankan. Yanzu misali, kaga wanda aka kwana-kwanan nan shine zaɓe na ƙananan hukumomi na jihar Rivers. Shi ma ai an samu kotu ta hana, kuma gwamna ya ci gaba, domin a ƙa'ida ana cewa idan hukumar zaɓe ta sa rana zaɓe, wani ba zai je kotu ya hana ta ba. Kaga wannan ba zai iya hana ta ba in har an tsaye da ranar zaɓe. Kaga wannan abun lauyoyi za su yi ta kaiwa ga cewa a ci gaba da yin zaɓen domin waccan shari'a. Kuma ta wannan ɗaya fuskar kuma wa'annan za su ce ai kotu ta ba da hukunci kada a yi. Da haka dai ya zai kai kace na ce na siyasa ta fuskar shari'a wanda zai kawo matsala ta farko kenan. Sannan abu na biyu kuma, idan yanzu aka ce an ƙi yin zaɓen, to a gaskiya kaga lokaci zai wuce, a ma'ana duk da akwai wancan hukunci na kotun tarayya wanda ya ce ba za a sakar wa ƙananan hukumomin da ba zaɓaɓɓu ba ne kuɗin, to kaga nan ma Kano za ta shiga a cikin wannan matsala. Haka dai a gaskiya siyasar da take tattare da wannan a taƙaice ba za ta wa Kano kyau ba ko ta ina ka dube. An yi zaɓen za a shiga wancan matsala, in ba a yi zaɓen ba kuma ga matsalar shi ma da za a shiga.
Kana jin ita hukumar zaɓe ta Kano za a iya ba ta shawara a ci gaba da zaɓe kenan watakila?
Zai yiwu lauyoyinta su ce.
A ci gaba da wannan zaɓe, domin kamar yadda na ce, ai kaga an yi irinsa a cikin jihar Rivers yau sati nawa da yin irin wannan. Da haka za su iya komawa kan wancan matsalar su ba da cewa a ci gaba a yi da wannan zaɓe. Amma kamar yadda na ce, kuma yanzu yana da hatsarin kuma a ce an ƙi yarda da wato hukuncin kotu. Haka ko ta ina ka duba, yin wannan ƙara a yanzu abu ne kowanne aka ɗauka gaskiya ba abu ne da zai amfani Kano ba.
Ba wai Farfesa Kamilu Sani Fagge ne kaɗai ke kallon wannan hukunci na kotun tarayya a matsayin babbar matsala ga siyasar Kano ba. Shi ma Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ya bayyana cewa wannan shine sakamakon takaddama da ke akwai tsakanin Kwankwasiyya da Gandujiya a jihar Kano.
Daga dukkan alamu wannan shari'ar nau'i ne ko salo na dambarwar da take tsakanin Kwankwasiyya da Gandujiya. Wataƙila Gandujiya sun faki numfashi don su hana zaɓen, saboda idan ba a yi zaɓen ba za a daina baiwa ƙananan hukumomi kuɗi, kuma jihar da ta rasa kuɗin ƙananan hukumomi za ta tawaya, saboda haka za ta kassara. Don haka idan hasashe na gaskiya ya tabbata, to zai zamana kenan wato jihar Kano za ta faɗa wani tasko na rashin kuɗin ƙananan hukumomi. Don haka gwamnati za ta gaza yin abubuwan da ta ƙudurta za ta yi, wanda wataƙila wannan sai ya shafi zaɓen 2027, ya zamana gwamnatin NNPP ta faɗi a Kano. Wataƙila abin da 'yan hamayya suke ƙoƙarin su yi kenan. Sai dai illa iyaka dai a wannan dambarwar tasu kamar ba sa la'akari da maslahar al'ummar Kano da ci gabanta. Shi yasa wataƙila ke yin abin da suke yi, kuma kowa ka taɓa sai ka ga akwai guntun kashi a tare da shi, saboda wataƙila hanyar da NNPP ɗin ta ɗauko, musamman na tsula kuɗin tsayawa takarar nan, ƙoƙari ne na su kassara wasu jam'iyyun, musamman APC, wanda su kuma APC yanzu ga abin da suka yi don su kassara NNPP ɗin. Don haka dukkaninsu sun ƙi la'akari da maslahar Kano da al'ummarta da ci gaban jihar Kano. Muna fatan a samu wata gaɓa da za su san annabi ya faku, su ajiye son ransu, su samar da maslaha ga al'ummar Kano da jihar baki ɗaya.
Tun baya lokacin da ake tsaka da shirye-shiryen gudanar da zaɓen na ƙananan hukumomi, tun a baya lokacin da ake tsaka da shirye-shiryen gudanar da zaɓen na ƙananan hukumomi, hukumar zaɓen ta jihar Kano wadda aka rusa ta bayyana cewa jam'iyyun PDP da APC ba za su shiga zaɓen ba saboda 'yan takararsu ba su halarci tantancewa ba. Wasu suna ganin rashin halartar tantancewa tamkar tsoro ne na shan kaye daga jam'iyyun adawa. To sai dai ambasada Hussaini Bagwanje, ɗan jam'iyyar PDP a nan Kano, ya ce ba haka labarin yake ba, inda ya ce ai zaɓen ƙananan hukumomi gwamnonin Najeriya ne ke zaunawa a ɗakin su su tsara abinsu, sannan kuma jam'iyyar su ce ke lashe zaɓukan, inda ambasada Hussaini Bagwanje ya yi wa gwamnonin nasiha akan su ji tsoron Allah, don idan yau su ne, ya ce gobe ba su ba ne.
Magana muke akan yanayi na zaɓuka da ake na ƙananan hukumomi da ake gudanarwa a cikin sassa a jihohi na arewacin Najeriya da ƙasar Najeriya baki ɗaya. Kafin mu ce komai, za mu so mu tattauna kanmu zuwa lamari na abin da ke faruwa a cikin ƙasar Najeriya baki ɗaya. Lallai lallai ya kamata gwamnonin jihohin da suke a ƙasar Najeriya baki ɗaya 36, muna kiransu da su koma zuwa ga Allah, su ji tsoron Allah a cikin al'amuran da suke aiwatarwa, su gane cewa a kafin su wasu ne a kai, kuma wasu yanzu ya suke, sun riga sun shuɗe. Yadda suka shuɗe su ma za su shuɗe. Babu shakka ka sani cewar yadda aka ɗora ka mulkin nan za ka sauka, kuma lokacin da za ka sauka za ka koma zuwa ga Allah bayan wafatin ka kenan, bayan ka rasu. Lokacin da za ka koma babu maganar sari, ba maganar ADC, ba maganar CSO, ba wani maganar security ko ɗaya, ba wani mabiyin ka, kai kaɗai ne, sai aikin da kai kai shine zai cece ka. Lallai lallai ya kamata muna mai kira ga gwamnonin jihohin Najeriya su ji tsoron Allah a cikin al'amuran da suke aiwatarwa a cikin aikin su da kuma mulkin da suke gudanarwa. Constitution da ya kawo su kuma suka ɗauki Ƙur'ani In musulmi ne, in Kirista, ka ɗauki Bible ka rantse da girman Allah za ka yi mutane adalci kuma za ka yi gudanar da al'amura zuwa daidaituwa akan yadda aka tsayar da constitution na Najeriya. Zaɓen da ake gudanarwa a cikin jihohin Najeriya ba irin zaɓe ne wanda kuma INEC take kirarin cewa za a yi zaɓe ingantacce ko kuma a wanda constitution Najeriya ya tabbatar da cewa za a yi zaɓe a gudane kamar irin yadda aka lissafa a ciki. Ba zaɓe ne wanda ake kira free and fair election. Zaɓe ne wanda ake ɗauka naɗi wanda ake iya aiwatarwa. Ku duba yanayi da ake ciki, kamar yanzu mu ɗauki jiha kamar jihar Kaduna, zaɓen da ya gudana zaka ga zaɓe ne wanda a jam'iyyar APC ta gudanar wanda yake kawai ɗauka aka ringa yana dangwalawa aka kori kowa ma. A nan zaɓe haka za a ci gaba da gudanar da zaɓe kenan a cikin Najeriya. Idan ka ɗauko ka dawo jihar Kano wanda ake magana suna kirarin jam'iyyu kamar jam'iyyun PDP da sauran jam'iyyu sun kasa shiga zaɓe. Babu yadda za a yi mutum kana ganin ana gudanar da irin wannan mulki na ɗauki naɗi kamar tsaya ɓata wa kanka lokaci. Ba zaɓe ba ne wanda ake iya gudanarwa wanda ake aiwatar da shi a cikin duniya a matsayin dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya shine zaɓe ka bar mutum ya zaɓa abin da yake so. Yadda aka kawo ka a matsayin an zaɓe ka, ka bari kai ma wanda za a zaɓa kawo shi, ba wai wanda kake so ba, wanda za ku iya haɗuwa a tsaya a zalunci al'umma, wanda sai naka, wanda sai abin da ka riga ka ce masa. Ba zai yi a ce yanzu ƙananan hukumomi 44 da ake da su a jihar Kano misali, shi kansa gwamnan da yake jihar Kano ba za ka ce ya kawo mutum 20 wanda nasa ba ne, wanda an ma ɗauki na ɗin ne nasa ne wanda yi. Ba zai a ce gwamnati mutum biyu ne a ciki ba, akwai gwamna akwai baban gwamna, akwai gwamna akwai kafa gwamna, sai abin da aka yi sannan shi kansa gwamnan ake ba shi aiki a iya aiwatarwa. Lallai wannan ba dimokuraɗiyya ba ce ba. Idan ka tsaya a matsayin kai uba ne ko kai jagora ne, ka tsakana da mutum tsakaninka da Allah, to ba shi yayi abin da yake so tsakanin da Allah ba, kar ka shiga masa abinsa. Cikin magana na jagoranci na al'umma ana cewa ana taimako ko ana makamanci haka, babu wani mutum da zai ce ya ɗauko kuɗi daga gidansu ya kawo, ba wani mutum da zai ce ya ɗauko kuɗi daga gidansa ya kawo, ba wanda zai ce ya ɗauko kuɗi daga kamfaninsa ko kuma guminsa ne ya je ya sha wahala ya kawo yana son awalta wa al'umma. A'a, dukiyar al'umma ce. To ba wani maganan ka ce taimako kake yi, dukiyar al'umma dukiyarsu ce, ya kamata a bar su a yi musu aiki da abin da yake. Dukkaninsu a cikin gwamnonin nan da kake gani ba wanda ya ɗebo kuɗi daga gidansa ya kawo. Kowa dukiyar ƙasa ce, alfanun ƙasa ne, a bar mutane a yi musu abin da ya kamata, ba a dinga juya mutane yadda ake buƙata ba. Lallai dimokuraɗiyyar ƙasar nan ta fi kama da mulkin kama karya, ba mulki ne wanda ake cewa ake kira dimokuraɗiyya ba. Lallai muna jan hankali da gwamnonin mu su ji tsoron Allah a cikin al'amuran da suke. Mutane suna fama da wahalhalu a cikin ƙasashe, wannan ne ya ba da dama, wannan dama executive ɗin nan guda uku da ake da su, presidency da gwamnati da kuma su chairman na local government, lallai abu ne wanda suke da muhimmanci. Kowanne zaɓe ne ake bari a yi zaɓe, in an kuma zaɓe, zaɓe ne wanda yake mutane suke zaɓar wanda suke so ya je wakilce su. To a dan haka a bar mutane su ji su zaɓi wanda suke so, wanda suke ganin zai wakilce su, wanda zai iya kawo masu canji a cikin wannan lamarin rayuwa, ba wai wanda gwamna yake so ba ko wanda wani mutum yake buƙata yake so a kawo shi a ce masa wai shine zai zama to shugaba ba tare da sahalewa al'umma ba, ko kuma mutane a yi zaɓen ma ba tare da sun sani ko mutane sun je wajen zaɓe ba. Lallai muna jan hankali da shugabanni na Najeriya wayanda suka sauka da wanda suke kai, lallai mu haɗau mu gyara wannan ƙasar tamu ta Najeriya. In dai haka za mu ci gaba da tafiya haka, to a daina magana cewa wallahi gyara ake son a Najeriya, a daina magana. Lallai magana ne kawai rabas aka danna baya ake komawa. Yawa ba wasu jam'iyyu, ba wani jam'iyya da za ta shiga wannan zaɓe ma in dai tana da hankali. Jam'iyyu kawai an riga an san wani jam'iyyar take kan mulki kawai ita za ta zaɓe. Kowace irin jam'iyya, in NPP ce aka yi su za su ci, in NPC ne aka yi su za su ci, in PDP ne aka yi su za su ci. Da haka magana ake ta yaya kawai za a iya ceton al'umma. Lallai lamarin ya riga ya canja, ƙasar nan tana buƙatar waɗanda suke za su ceci wannan ƙasar daga cikin wannan halin da ake ciki. Hali ne wanda ake ciki, hali ne wanda ake kira inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna neman ɗaukin Allah a cikin wannan lamari na wannan ƙasa tamu, muna neman ɗaukin sa cikin gaggawa da canja mana da waɗanda suka fi alkhairi a cikin wannan lamari. Wannan zaɓe kuma da za a yi na ƙananan hukumomi a cikin sassa ma na jihohin Najeriya, Allah ka sanya a yi lafiya kuma a samu shugabanni na gari wanda za su iya aikata daidai a cikin abin da al'umma suke so.
Yayin da ambasada Usaini Bagwanje ke kallon zaɓen a haka, shi kuwa Kwamar Yakubu Takai ya ce hukumar zaɓen Kano da aka rusa ba ta yi wa jam'iyyar APC adalci ba, domin a cewarsa hukumar INEC ko KANSIEC ba ta da hurumin tantance duk wani ɗan takara na kowace jam'iyya.
Ita hukumar zaɓe tana nuna cewa ba hukumar zaɓe ce ita da ta tsaya ko kuma ta shirya zaɓe don wa dukkanin jam'iyyu adalci ba. Hukumar zaɓe ce ta Kwankwasiya, hukumar zaɓe ce ta gwamnatin jihar Kano, ba hukumar zaɓe ce da ta shirya yi wa dukkanin jam'iyyu adalci ba. Amma in ba haka ba, jam'iyyar APC mun kai list ɗinmu a matakin farko kuma sun karɓa. Muka kawo list muka ce muna da gyare-gyare.
Ce kuma ba za ku karɓa ba saboda ba mu zo screening ba. To a tsarin zaɓe na ƙasa na tarayyar Najeriya, hukumar INEC da hukumar Kansa ba su da ikon tantancewa jam'iyya a ɗan takara. Ita jam'iyya ita za ta tantance ɗan takarar ta kawo, sannan idan ta kawo ɗan takara, ita kuma hukumar zaɓe ta yi zaɓe da ɗan takarar da aka bata. Idan ɗan takarar da jam'iyya ta tsayar yana da matsala, jam'iyya B sai ta yi ƙarar wannan jam'iyya A da ta ci zaɓe, sannan kotu sai ta yanke hukunci. Amma irin yadda jam'iyyar hukumar zaɓe ta jihar Kano take yi, to tana nuna cewa ita ba hukumar zaɓe ce independent mai zaman kanta ba. Hukumar zaɓe ce ta Kwankwasiya, hukumar zaɓe ce ta jam'iyyar NNPP mai alamar littafi, ba ma mai alamar asalin jam'iyyar mai alamar kayan gwari da aka sani ba. Saboda haka ba za mu yadda da wannan ba, kuma in suka yi zaɓe a haka sun yi haramtaccen zaɓe, kuma in Allah ya da kotu za ta soke wannan zaɓen.
Wani al'amari da ya kunno kai a siyasar Kano shine batun ɓaɓatun da wasu mutane suke yi cewa sun kafa ƙungiyar Gwamna Abba Tsaya da Kafarka. Ko da yake Gwamna Abba Gida Gida ya mayar musu da martani ga masu irin wannan ikirari. A taron da aka yi a gidan jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa baki ɗaya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, Litinin ɗin nan, gwamnan ya ce shekarunsa 38 yana ƙarƙashin jagora Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ya koyi abubuwa da yawa na siyasa da rayuwa. So sai dai 'yan siyasa har yanzu a ganin alamu suna kan wannan ƙadami, inda Babba Yahaya Darma, sarkin yaƙin Garba Yusuf, ya shigo wannan shiri yana shawartar Gwamna Abba Kabir Yusuf akan ya tsaya tsayin daka don sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na al'ummar Kano, domin ya ce shi al'ummar Kano suka zaɓa, kuma gobe kiyama shi kaɗai Allah zai tsayar ya ba da bayanin abubuwan da ya yi a zamanin mulkinsa.
Kullum abin da muke ƙara nuna kuma muke ƙara godiyo Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na faɗin tarayyar Najeriya, yanzu ya je jihar Jigawa ya jajanta musu bisa ibtila'ai da suka samu, sannan ana dawowa Abuja aka ibi toga aka je aka tari mai girma Ahmad Bola Tinubu, ana yi masa barka da zuwa da lale da dawowa faɗin tarayyar Najeriya, dan mai girma shugaban ƙasa abubuwan da aka ɗauko na alheri a zo a ɗora daga inda aka tsaya. Kuma da wannan ne muke ƙara kira ga talakawan faɗin tarayyar Najeriya da al'ummar Najeriya baki ɗaya a ci gaba da wannan gwamnatin addu'a, saboda ana cikin wani yanayi, ana cikin matsatsi. Mai girma shugaban ƙasa, Allah ya riko da hannunsa a ciyar da Najeriya gaba. Sannan kuma dole ne mu ƙara faɗa cewa a tsaya tsayin daka a yi adalci a tsakaninmu, masu kuɗi da talakawa, a tsaya tsayin daka, kowa ya fita haƙƙin kowa, kowa ya fita haƙƙin wanda Allah ya haɗa shi da shi. Da wannan za mu samu nasara. Duk inda shugaban ƙasa yi wani ƙoƙari ko shugabanni suka yi ƙoƙari, to dole sai mu ma mun yi adalci a cikin junanmu, sannan za mu samu sauƙi. Da wannan nake ƙalubalantar gwamnatin Kano cewa Abba, ka tsaya ka yi wa al'umma aiki, saboda kai Allah ya ɗora amana al'ummar jihar Kano, kuma kai ne wanda Allah zai tambaya. Kuma ka sani, la da'ata li makhluqin fi ma siyatil khaliqi, babu biyayya ga abin halitta a cikin saba mahalicci. Saboda haka a tsaya tsayin daka a yi wa al'umma aiki, babu abin da zamu ce. Shi yasa kullum mai girma Malam Garba Yusuf Abubakar yake gaya mana cewa mai girma Ahmad Bola Tinubu, Boko Haram kidnapping kinshe Asebu Tinubu luwa da ne Tinubu Bailo. Amma abin da zamu kama mu 'yan Najeriya, addu'a fun elowa a ti a oloriwa, addu'a ita za ta fitar da mu a cikin dukkan halin da ake ciki. Amma duk wa'ancan abubuwan da muka zayyana a baya, dama Tinubu ya zo ya gaje su ne tun kafin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ake yin wasu abubuwan a faɗin tarayyar Najeriya. Amma da an yi magana sai a ce Tinubu ne. Mu dinga yi musu adalci, mu yi musu addu'a da fatan alheri. Shi yasa kullum muke cewa al'ummar jihar Kano yadda suke shuɗe APC ta hannun Barau Jibrin Maliya ba afwajan afwajan, ka san taimakon Allah ya zo, kuma Allah zai taimake mu a faɗin tarayyar Najeriya, kuma da haƙuri ne zamu iya cimma nasara ga halin da muke ciki. Kullum al'ummar jihar Kano suna fatan cewa Allah ya dada jam'iyyar APC a jihar Kano, saboda yadda mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya ya yi aiki, ya zama na cewa a lokacinsa ya yi fice a cikin gwamnoni. Shi yasa kullum muke tausaya gwamnatin Abba da waɗanda suke cikin gwamnatin da yawa. Yanzu al'umma a cikin Kano Central ma inda suke da ƙarfi, yanzu jam'iyyar ta rabu gida-gida, saboda haka suna shigowa ta hannun Barau Jibrin Maliya jam'iyyar APC afwajan afwajan, saboda sun ga jirgin tsira. Kullum abin da muke ga gwamnatin Kano, Abba, ka tsaya ka yi wa al'umma aiki, wannan shine zai tseratar da al'ummar jihar Kano. Dole kuma muna kishin Kano, muna ƙaunar Kano, tunda cibiyar mu ce, babu kuma inda muka fi so sama da Kano. Dole mu so a tsaya a yi wa al'umma abin da ya dace. In Allah ya raya mu 2027, jam'iyyar APC za ta kafa mulki da ikon Allah. Saboda haka muke ƙara godewa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa namijin ƙoƙari da yake dan sauke, dan mai girma Ahmad Bola Tinubu ya sauke amanar al'ummar jihar Kano.
To daga siyasar Kano za mu koma siyasar tattalin arziki, inda hukumar da ke kula da albarkatun man fetur ta ƙasar nan ta ba da sanarwar cewar man da 'yan Najeriya suke sha ya ragu matuƙa da gaske daga lita miliyan 143 zuwa lita miliyan 4.5. Wannan hukumar ta ce ya Ya biyo bayan ƙarin farashin man fetur ɗin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi akai-akai har kusan sau uku, wanda ya sa akasarin 'yan Najeriya suka ajiye abubuwan hawansu. Amanullah Ahmad mai fashin baki ne akan al'amuran yau da kullum, kuma yana ganin cewa hanya aka ɗauka ta rusa tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya.
To wannan alƙalma tattalin arzikin ƙasar nan ya shiga la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ƙasar nan an riga an tsiyata ta da mako ko a yau ko a gobe ko a jibi na tattalin arziki. Arziki irin na ƙasar nan wanda kai ne na takwas na arzikin ɗanyen mai a duniya, amma yau sai dai ido ya fi ƙarfinka. Saboda haka mai mota ya haƙura ya sai da ta ko ya aje ta ya koma babur, mai babur ya koma keke, mai keke ya jinginar da keken ya ci abinci ya koma tafiya a ƙasa. Saboda haka duk abin da yau zai motsa tattalin arziki a ƙasar nan an riga an rugurguza shi. Ƙasar yanzu an riga an jinginar da ita da Bankin Duniya da Bankin Lamuni. Kusan yanzu mulkin mallaka ake mana, mulkin mallaka ba irin na da ba, ya mu ma na da zalunci. Mulkin mallaka abin da muke cewa colonialism, bayan mulkin mallaka ga kuma tsananin tsananin bauta da kake yau ya zama na ƙanshin ba ma ka ɗanɗana arzikin ƙasar ka, ƙanshi ma baka isa ka ji ba, sai dai kai ka mutu kana bauta, ƴaƴanka su mutu suna bauta, jikokinka su mutu suna bauta, kin kankin kankin ga wanda za su biyo baya danginka su mutu suna bauta. Irin alƙalmar da kika nuno min suke cewa yau irin man da ya ragu, man da ake sha ƙasar nan yanzu towa na yi da muke maganar da ke Kaduna, na shigo Kaduna zan hau jirgin ƙasa, ke ban ga mota guda huɗu abin da ake cewa wanda take kan hanya, sai dai motocin haya. Haka su ma motocin hayar ba su taka kara sun karya ba, amma private cars ƙirga guda biyar ba. To za ka san an shiga la haula wala quwwata illa billah alƙalamin man da take fitarwa a ƙasar nan. Saboda haka daman sai da gurɓataccen mai a cikin gida da kuma sai da shi a cikin gida shi yake motsa tattalin arzikin. To yau zaka sai lita 1,200 naira 1,400. Yau zaka sai kilo na gas wanda zaka dafa abinci naira 1,500. Yau zaka sai kilo watt na wuta naira 225. Yau zaka cire kuɗinka masu daraja wanda an mai da su marasa daraja, zaka cire naira 1,700 ka sai wata kai kuma yau sun samu karnukan farauta, su ne suke da matafin iko a ƙasar ka, sun biye musu, sun tsaya ta ƙasar, sun talauta ƙasar. Saboda haka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kuma ya kawo mana ɗauki ta inda ba mu taɓa farki ba, ta inda ba mu taɓa zato ba.
Da wannan kuma muka kawo ƙarshen shirin Karta Sankar na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Halliru Adamu Gwangwazo, sai Kamulu Nasir Kabara da Hauwa Abubakar Sadiq da kuma Nura Hassan Bature, ni Abdullahi Musa Hukuma da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 a zangon FM Muhasa Radio da Hausa muke magana.